Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Wani katafaren estate ne wanda ke gewaye da masu tsaro zarata, domin kuwa yanda security ke gewayar estate ɗin da bindigu a hannunsu shi zai baka damar sanin cewa estate ne na wasu kusoshin Najeriya. Ban taɓa ganin estate mai girma da tsaruwarsa ba. Sosai na ƙure motocin da ido, na gyara glass ɗin da ke manne a face ɗina don na ji daɗin ƙare musu kallo. Ganin yadda har suna kashe ido saboda sabuntarsu. Da sauri masu gadin gate ɗin suka wangale musu wannan katafaren gate ɗin. Kasancewar girman gate ɗin ya sa mutum biyu ko uku ne suke iya buɗe shi. Tuni suka cilla hancin motocin nasu a cikin estate ɗin. Masha Allah, domin kuwa tsaruwarsa a ciki ya fi tsaruwar waje tafiyar da zuciya. Ganin motocin nan sun nufi wani haɗaɗɗen gate wanda gaba ɗaya babu mai kyawunsa a cikin estate ɗin nan. Sannan a bakin gate ɗin ma akwai masu tsaro. Ni kam a raina sai mamakin wannan daular duniyar nake yi. Domin kuwa ko ina a ciki titi ne a shimfiɗe, sai wasu haɗaɗɗun flowers da ke gewaye da titin wanda a cikinsu akwai ƙananun fitilu masu haske. Motocin kuwa suna shiga tafkeken compound ɗin, parking lot suka nufa. Da sauri drivers ɗin ke fitowa don buɗewa mutanen da ke ciki ƙofar motocin cikin girmamawa. Motar farko wata haɗaɗɗiyar hamshakiyar mata ce ta fito, wanda kallo ɗaya zaka yi mata kasancewa ta ci ta sha ta yi ninkaya a cikin naira. Matar kallo ɗaya zaka yi mata ka hango kwarjininta mai haɗe da kamala, sai dai tana da izza. Sa'an nan wata 'yar matashiyar budurwa wacce ba za ta fi shekaru 18 ba ta fito ita ma cikin motar farko. Mota ta biyu kuwa wata matar ce ta fito, sai kyalkyalin zinare take yi, domin kuwa gaba ɗaya sarƙarta da awarwaranta na zinare ne, sai wani shan ƙamshi take yi. Mota ta uku kuwa wasu 'yan matasan samari ne, za su kai shekaru 20. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane cewar 'yan biyu ne. Wannan matar mai kyalkyalin zinare ne na ga tana kallon wayar da ke hannunta, alamar duba wani kiran da ake yi mata a wayar. Cikin shan kamshi ta yi picking call ɗin, sai dai jin voice ɗin kowaye ya sa ta saki wani tattausan murmushi tare da kallon wannan hamshakiyar matar guda tana faɗin, "Mommy na kira." Cikin mamaki mommy ta ce, "What? Da gaske kike?" Mommy ta faɗa tana amsar wayar da ke makale a kunnen matar. "Hello my dear son," mommy ta faɗa bayan ta kara wayar a kunnenta tare nufar wani haɗaɗɗen entrance don shiga falon. Gaba ɗaya suka bi bayanta, wanda kafin duk suka kai ƙofar falon tuni har an buɗe musu ƙofar. Bayan sun shiga wannan tangame man falon wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka saka masa suna aljannar duniya, domin kuwa a nan kallo ya ƙare kawai. Ma'aikatan gidan ne suka fara zuwa suna gaishe su, waɗanda ke sanye da uniform ɗin aikin su. Wata doguwar riga ce ta material irin mai sulɓin nan, sai hula wadda ita ma ta material ɗin ce. Suna nan birjik sai faman aiki suke a falo, wanda sai sun kammala aikin ne mai kula da tsaftar falon za ta sake gyara shi. Duk da ni dai ban ga datti a wannan falo ba, masu girki suna yi, masu jera abinci a dining table suna aikin jerawa. Cikin damuwa momi ta kalli matar da ta karɓi waya a hannunta, wadda ita ce babbar diyar momi ɗin, suna kiranta da Anti Zaituna, ta ce, "Ya ƙi magana fa, kuma ga dukkan alamu da wayar Fawaz ya yi kiran." "Eh mom, ni ma nambar Fawaz ɗin na gani." Kamar daga sama momi ta ji daddaɗar muryarsa yana faɗin, "Good morning my sweet mom." Wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Wow my dear son, ashe za ka yi magana. Wai dear, me a ciki dan kayi magana?" Ta faɗa cikin ƙosawa da rashin son hayaniyar tasa. Daga can ta ji alamar smiling ɗinsa wanda idan ba ita ba babu wanda yake mai irinsa. Cikin sigar lallashi ta ce, "Please my dear, ba za ka dawo ba ne? Gashi sai faman shirye-shiryen birthday ɗinka ake yi. Yanzu haka ma mun dawo daga shopping ne. Please idan ka san ba za ka zo ba kawai ka faɗa mana. Kar ka sa mu yi ta narka kuɗaɗen mu alhali ba zuwa za ka yi ba. Na san dai kun kusa buga wasan ƙarshe a ƙasar ko?" Kasancewar mommy ta saka wayar a handsfree ne yasa kowa ya iya jin abin da zai faɗa. Sai dai fagogan ya ƙi magana. Dan shi a duniya magana ce matsalarsa. Kamar daga sama suka ji saukar muryarsa yana faɗin, "My sweet mom, zan zo amma saboda ke insha Allah." Jin haka yasa nan take ƙannansa da ke sauraron sa suka shiga murna. Su kansu 'yan biyu wato Hisham da Haris sai da suka yi murna, don dama sun san momi ce kawai za ta iya shawo kansa yayi abin da bai yi niyyar yinsa ba. Cikin farin ciki momi ta ce, "To shikenan my dear son, Allah ya maka albarka kaji. Allah ya sa idan ka zo kafin ka koma ka sama min saraka, don a gaskiya ina buƙatar hakan." Momi ta faɗa cikin sigar zolayar ɗan nata wanda ya kasance mafi soyuwa a zuciyarta. Kit ta ji ya kashe wayar, ‘yar dariya ta yi ta girgiza kai tare da kallon Anti Zaituna ta ce, "To yanzu dai sai a daina damuwa ko, don kun dai ji ya amince zai zo." Cikin farin cikin Anti Zaituna ta ce, "Lallai wani abu sai ke mom, amma idan ba haka ba wannan ɗan naki ɗan taurin kai da kafiya waye a cikin mu ya isa ya sa shi zuwa Najeriya ba tare da shi ne ya yi ra'ayi Ba. Murmushi Momi ta yi tare da faɗin, "To sai ku ci gaba da shiri ai yanzu ko?" Anti Zaituna ce ta kalli yarinyar da suka fito mota ɗaya da Momi mai suna Basma ta ce, "Miƙo min ga bag ɗina can," ta faɗa tana mata nuni da jakar. Tashi Basma ta yi ta ɗauko mata jakar tata, wata haɗaɗɗiyar waya Anti Zaituna ta ciro ta yi dialing wata namba. Bayan an ɗaga kiran ne ta ce, "Hello Nafisa, kina ji na? Dama akan maganar da muka yi ne, ina so ki yi min order wa'annan kayan da na turo miki, please. Na ji kin ce miliyan 5 ko?" Ta faɗa tare da ɗan saurarawa. "Ok, shikenan, sai ki turo akan namba na tura miki kuɗin. Amma fa ki taya ni da addu'ar Allah ya sa wanda zan yi wa kyautar ya karɓa." Daga can Nafisa ta ce, "To amin Hajiya Zaituna. Saboda a gaskiya na kula kina ji da ƙanin nan naki. Sai dai shi ɗin tukar hagu ce." Murmushi kawai Anti Zaituna ta yi tare da kashe wayarta. A can ƙasar Misira kuwa, Fawaz ne ya kalli abokinsa kuma ogansa ya ce, "A gaskiya abokina, mum tana ji da kai. Haka ma 'yan uwanka. Please ka ɗan dinga daurewa kana hira da su mana, musamman ma sauran 'yan uwanka kamar su Basma da kuma 'yan biyu." Ya faɗa yana sake kafe shi da kallo. Wani haɗaɗɗen matashin saurayi ne wanda zai kai shekaru 27 sanye da kayan ƙwallo a saman wani ƙarfe na motsa jiki. Sai zabga gudu yake yi saman ƙarfen, wanda gudun nasa baya zuwa ko ina, alamar exercise yake yi sai ka ce dole. Dan ƙaramin tsaki Fawaz ya ja dan ganin duk surutun nan da yake masa ko dakatawa da gudun da yake yi bai yi ba, balle ya saurari abin da yake faɗa. Fawaz kuwa a ransa faɗi yake, "Kai kan matarka ta bano." Sai da ya gaji dan kansa sannan ya dakatar da gudun nasa. Sauka saman ƙarfen yayi da sauri. Fawaz ya bashi wani haɗaɗɗen hankaci ya fara goge guminsa. Hakika gayan kyakkyawa ne na ƙarshe, domin kuwa kallo ɗaya zaka yi masa ka yi zaton yana da alaƙa da jinin Indiyawa ko Larabawa. Tafiya yake cikin nutsuwa da ƙasaita. A bayan rigar bal ɗin tasa an rubuta Yarima Safwan. Bin bayansa Fawaz ya yi, wata 'yar ƙofa ya tsaya kusa da ita, tuni ƙofar glass ɗin ta buɗe da kanta. Shiga ya yi tare da rufe ƙofar. Ashe lifta ce, don ya gaji ba zai iya hawa steps ɗin ba. Cikin wani tsantsareren falo lifta ɗin ta iso da shi. Ganinsa ya sa ma'aikatan Turawa masu yi masa girki sai faman gaishe shi suke yi, amma babu wanda ya amsawa a cikinsu. Aka ya shige bedroom ɗinsa, banɗaki ya faɗa da sakarwa kansa shawa. Sosai yake komai cikin nutsuwa, domin kuwa samsam Yarima Safwan baya son hayaniya. Shi yasa komai nasa cikin nutsuwa yake yi. Shi bai ki ya wani bai yi magana ba, wannan ba damuwarsa ba ce. A cewarsa yawan magana yana saka masa ciwon kai. Fitowa daga ban ɗakin yayi ɗaure da towel a ƙugunsa, sai wata 'yar rigar wanka da ke jikinsa, wadda ta gabanta a buɗe yake, wanda zaka iya hango kyakkyawan ƙirjinsa mai ɗauke da wata irin ƙasaitacciyar suma mai ban sha'awa da burgewa. Kyakkyawar fuskarsa kuwa tamkar Balarabe, dan kewaye take da saje mai ɗaukar hankali. Bakin madubi ya nufa bayan ya cire rigar wankan nasa. Ɗan ƙure kansa yi da kallo ta madubin, sai kuma ya ɗan ja ƙaramin tsaki tare da shafa tsadaddun mayukansa. Sosai yake cuɗa lallausar sumar kansa wadda take gwanin burgewa. Sai da ya gama kalailaye ta tamkar dole yake komai. Sannan ya buɗe wardrobe ɗinsa wanda yake ɗaki guda damƙam da kaya tamkar wani shago. Sosai za ka yi mamakin tsarin ginin, domin kuwa duk ɗaukar mutum zai zata wardrobe ne. Sai ka buɗe za ka gane ba haka ba ne. Ciki ya shiga, jerin komai nasa daban. Wannan tsari duk tsarin Fawaz ne don sanin halin mai gidan nasa. Wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya ya ɗauko har da takalminsu da pickup ɗinsu. Wow, masha Allah. Bayan ya kammala saka kayan ne ya tsaya gaban madubi yana fesa turarukansa. Knocking ya ji daga ƙofar, sai da ya ɗauki lokaci kafin ya ce yes. Sanin halinsa ya sa sam Fawaz bai ji zafi ba. Shigowa ya da sallamarsa yana faɗin, "Yarima, kai kaɗai fa ake jira a fara wasa, please." Kala bai ce wa Fawaz ɗin ba, ya miƙe ya fita. Shi ma dai Fawaz bin bayansa ya yi, a ransa yana faɗin, "Allah ka sa gayan nan ya fara soyayya, don ita kaɗai ce za ta sa ya rage wannan zafin kan nasa. Mutum sai ka ce kurma." Suna fitowa compound ɗin wannan haɗaɗɗen gida, masu tsaron lafiyarsa suka take masa baya. Wasu dan ƙara dan ƙaran motoci ne a jere gwanin burgewa kusan guda bakwai. Sosai mamaki zai kama ka idan ka ga yanda suke bashi kariya. Tunda ya fito escort ɗinsa suka buɗe masa lema don kada zafin rana ya taɓa shi, har suka isa bakin motar da zai shiga, wanda duk tafi sauran motocin kyawu da tsaruwa. Driver ne ya buɗe masa mota, Fawaz shi ya ja motar abokin nasa. Motar su ita ce a tsakiya, sai wasu motocin guda uku da ke take musu baya, haka ma guda uku a gaba. A hankali motocin suke fita a cikin harabar gidan don halartar shahararren wasan ƙwallon ƙafa wanda za a buga tsakanin Amerika da Najeriya. Safwan kuwa shine shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa wanda Najeriya take ji da shi, sannan tana alfahari da shi. Wannan dalili ne yasa ta wakilta shi domin ya buga wa ƙasarsa. Tunda suka shigo gidan ta ga yana kwance belt ɗinsa, da sauri ta haɗiye kukanta ta fara bashi haƙuri bayan ta ajiye tarkacen da mamunta ta haɗo mata. Ganin bai fasa kwance belt ɗin nasa ba yasa ta yi nufin guduwa kicin ta ɓuya, sai dai carab ta jiyo ya riƙo ta. Nan ya fara laftarta da belt ɗin, sai bayan ya zane ta sannan ya fara faɗin, daga yau na san ba za ki yi marmarin sake yi min kuka ba tare da na miki komai ba. Wawuyar yarinya kawai, ni mace ba ta min iya shege na ƙyale ta, ya faɗa yana nufar ɗakin nasu tare da wurgi da 'yan tarkacen da mamunta ta bata da ƙafarsa. Da ƙyar ta iya rarrafawa ta nufi ɗakin ita ma, sai faman kuka take yi don sosai ya fasa mata jiki. Haka dai ta fito ta ɗora ruwan zafi ta yi wanka ta gasa jikinta, sannan ta samu bacci ya ɗauke ta. Mami ce zaune a falonta tare da yaranta wato Basma da 'yan biyu. Kallon bal suke yi wanda ake bugawa, wanda ba su Momi kaɗai ba, duk inda ka leƙa aikin kenan a wajen matasa. Ta ko'ina gida Najeriya aikin kenan, musamman waɗanda suka mayar da kallon ƙwallo tamkar a jininsu take. Matasan Najeriya sai addu'a suke yi akan Allah ya ba Yarima Safwan nasara, duk da ba sa shakka akan ƙwarewarsa a fannin wasan ƙwallon ƙafa, don haka suke da yaƙinin zai iya karawa da kowace ƙasa ce a faɗin duniya. Su Momi kuwa da suke kallon wasan Yarima Safwan a cikin tangameman tibin su wanda ya kusa rabin gidan falon, murmushi Haris ya yi tare da kallon ɗan uwan nasa ya ce, kalli yanda Yariman matasa ke wasa da hankalin Amurkawa. Murmushi Hisham ya yi tare da faɗin, ai wannan dalili yasa kowace ƙasa take shakkar a haɗa ta wasa da shi, don sai ya gama ba mutane nishaɗi ta hanyar rainawa abokan wasansa hankali, sai kawai kaga ya cinye wasan. Ai kuwa dai yau ɗin ma hakan ce ta kasance, don kwata-kwata ya hana su sukuni, sai wasa yake da ƙwallo da ƙafarsa, da zarar kuma ka zo don bugawa zai kauce. Duk inda suka so su amshe bal ɗin abin ya faskara, sai binsa suke yana raina musu hankali. Wannan yasa suka fara saka ƙarfinsu ko in ce ƙeta, sai dai abin mamaki duk wanda ya tunkaro shi da sunan bangazarsa to shine zai faɗi, don bangaza guda yake musu ka gansa a ƙasa. Ganin sun masa taron dangi ne yasa shi ma ya fito da nashi salon, sosai ake fafatawa, don fafar Safwan ya hana musu ƙwallo, sai da ya kawo dab da raga ya wani irin yanki ƙwallon tuni ta yi sama. Duk yanda golan ya so ya kaɗa bal ɗin ta tsallake kar ta shigar musu raga abin ya faskara. Shi kuwa tun da ya buga ta ya tsaya yana goge zufa da hannunsa guda ɗaya, ɗaya hannun kuma ya riƙe ƙugunsa da shi. Wani irin ihu ya ji hall ɗin ya ɗauka wanda ya sa ya juya ya kalli bal ɗin da ya buga, duk da ya san cewar wannan salon da ya yi gurin buga bal ɗin insha Allahu zai ci wasan, sai dai wannan ihun yana damunsa. Ya raya hakan a ransa tare da ɗan yamutsa fuskarsa kaɗan. Ji ya yi ‘yan tim ɗinsa sun yi sama da shi suna murna, wani ɗan murmushi ya yi wanda ya ƙara masa kyawu, sai ɗaga ma masoyansa hannu yake yi. A Najeriya ma dai murnar ce ta kaure, idan kuwa ka zaga saƙo da lungu matasa da tsofaffi hirar kenan, su ma dai a wannan babban estate ɗin ba a bar su a baya ba, domin kuwa wasu sun yi farin cikin lashe wannan wasa da Yarima Safwan ya yi, wasu kuwa tamkar an faɗa musu ranar mutuwarsu ne. Anti Zaituna ce ta kira Momi a waya, tana ɗauka ta ce, Momi congratulations, ɗanki ya lashe wannan gasar dai. Lallai addu'ar ki tana bin kowane sako da lungu na jikin ɗan naki. Allah ya bar mana ke cikin aminci da salama. Murmushi Momi ta yi tare da faɗin amin Zaituna. Kin ga za a yi daidai kenan, sai a haɗa da walimar lashe gasar ƙwallon ƙafar tasa tare da birthday ɗinsa ko? Gaskiya kam haka za a yi Momi. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa game da wannan shahararren birthday ɗin da za a yi masa. Zaune take a falonta ta yi shiru, ko me take tunani oho, shi kuwa Abdul yana gurin zamansa, ko me yake yi da waya shi ma oho. Wayar hannunsa ce ta yi ringin, ya ɗauka tare da kara ta a kunnensa. Daga can Zuli ta ce, Abdul, wai ya batun zuwan da kace za ka yi gidanmu ne game da maganar da muka fara a Daula Hotel? Na faji ka shiru, kuma a gaskiya ni yanzu aure nake so na yi, don na gaji da wannan yawon barikin. Cikin rasa yadda zai yi da ita ya ce, haba Zuli, wai me yasa idan kika yi wata maganar tamkar baki taɓa shiga aji ba ne? To ki bari ina nan zuwa yau na miki alƙawari, ya faɗa yana sauraron ta. Murmushi ta yi tare da faɗin, to shikenan ina jiran ka, don a wannan karan idan baka zo ba ni ce zan zo da kaina, ta faɗa tana kashe wayar. Jin ta kashe wayar ne yasa Abdul ya ja tsaki tare da faɗin, ko da nake ɗan bariki to ban ci kai kamar ki ba wallahi. Haka kawai dan na rasa mafaɗi a duniya sai na auro karuwa. Tsaki ya ja tare da faɗin, ni ina ma cikin nishaɗi na ta katse min, dan bal ɗinsa yake kallo wanda aka buga tsakanin ƙasarsa Najeriya da Amerika.
Safina dai tana jin sa dan ko ɗago kai ta kalle shi ma ba ta sanyi saboda tsoro, dan mistake kaɗan za ta iya janyo wa kanta duka a gurinsa, dan ta kula dukan mace a jikinsa yake, gashi yunwa take ji. Ganin har 12 suna zaune jungun jungum tamkar masu zaman makoki, yasa ta ɗan saci kallon sa a tsorace. Ganin gaba ɗaya hankalinsa na gurin wayarsa ne yasa ta ji tamkar ta fasa kuka, dan abincinta ya ƙare. Sannan yau maman Mus'ab ƙila ganin yana gida bai fita ko ina ba yasa bata aiko mata da abincin ba, dan duk safiya sai ta aiko mata da shi a ɓoye, dan ita ma mijinta ya hana ta. Tashi ta yi ta nufi gurinsa cikin tattaro jarumtarta, dan so take yi ta yi karin kumallo ko dan abin da ke cikinta wanda sai faman motsi yake yi alamar shi ma yunwar yake ji. Dukawa ta yi kusa da kafafuwansa jiki a sanyaye, ta yi ƙasa da muryarta ta ce, "Ya Abdul, yunwa nake ji," ta faɗa tana janye idanta daga ɗan kallonsa da ta yi. Ganin irin mugun kallon da yake watsa mata tuni ta sha jinin jikinta, sai dai ita ta fi so ko zai dake ta to ya bata abinci ta ci. Ganin yadda duk ta shiga ruɗu ne sai ya ga ta yi masa kyawu. ‘Yan kyawawan labbanta sai karkarwa suke yi alamar a tsorace take. "Yunwa kike ji?" Ta ji ya tambaye ta cikin muryar nan tasa da ke firgita ta. Aiko cikin firgici ta shiga gyaɗa kai tare da rintse idanunta sosai, sai faman gyaɗa kai take yi tamkar an saka ta aikin hakan ne. Jin alamar tashinsa ya sa ta buɗe idanuwanta tare da binsa da kallo. Ganin ya nufi ƙuryar ɗaki ba tare da ya kula zancenta ba, yana danna wayarsa ya sa gabanta faɗuwa. "Ke zo nan," ta ji ya faɗa. Babu yanda ta iya dole ta miƙe ta bi bayansa jiki a sanye. "Kina so na baki abinci amma idan na zo da buƙata ta kike ɓoyewa, ki hana ni haƙina, ki sa na yi ta jibgarki, makwabta suna ganin laifina, duk da na sanar da su cewa gudu na kike yi shi yasa nake dukanki." Ita dai komai bata ce masa ba, babban burinta shine ya bata abinci ta ci. Amma ta san da ƙyar ya bata shi a yanzu. Bata gama tunaninta ba ta ji ya ce, "Ki shiga hankalinki da ni wallahi, dan ni ba shashasha ba ne," ya faɗa yana jan tsaki tare da shigewarsa ɗaki. Ta so a ce ta ci abinci, sai dai babu yanda ta iya, dan idan da sabo ya ci a ce ta saba da halin Abdul, sai dai ta kasa sabawa. Har yanzu ta kasa sabawa da komai nasa a rayuwa. A can Kaduna wata irin shahararriyar masarauta ce mai cike da mulki da sarauta, domin kuwa al'adunta ma kawai abin burgewa ne, sannan akwai tsari da doka a cikinta. Abin burgewa a nan kuwa shine wannan masarauta ta fi amfani da tsari da doka irin na addinin Musulunci. Masarauta ce mai cikakken tarihi sannan mai tsantsan riko da addini, sai dai a cikinta akwai daƙiƙai da kuma jahilai da kuma waɗanda sun sani amma suke take saninsu domin samuwar cikan burinsu na duniya, sai dai masu ƙarfin imani sun fi yawa a cikinta. Wani katafaren falo ne wanda tsaruwarsa da girmansa ya kai a faɗa. Wata budurwa ce wacce ba za ta wuce shekaru 22 ba. Kishingiɗe take a saman wani tumtum, wato irin filo ɗin nan na sarauta. Sai bayanta guda uku da ke zaune a gefenta, ɗayar tana mata tausa a ƙafa, ɗayar kuma tana bata tufa a baki, tana taunawa a hankali tamkar bata son taunar. Sai ɗayar wacce take bata labarai na ban dariya da sanya nishaɗi. Wayar ta ce ta yi ƙara, da sauri mai bata labarin ta ɗauko mata wayar tare da miƙa mata cikin girmamawa. Karɓar wayar budurwar ta yi tare da duba fuskar wayar. Ganin sunan babbar ƙawarta kuma aminiyarta ya sa ta saki murmushinta mai cike da izza da ƙasaita. Ɗaukar wayar ta yi tare da kara wayar a kunnenta. Daga can Nusi ta ce, "Wow, Badra, kin kalli bal ɗin jiya kuwa?" Wani ƙasaitaccen murmushi ta yi tare da faɗin, "Why not ba zan kalla ba, ai wannan dole na ne kin sani." "Kai, gaskiya Badra, gayan nan yana wuta," ta faɗa cikin wani salon shakiyanci. Yar dariya Badra ta yi tare da faɗin, "To ki tsaya a iya nan, kin san bana son mace tana yabansa da yawa a gabana ko?" "Au, haka ne fa, to tuba nake ranki ya daɗe, amma kin samu labarin birthday ɗinsa kuwa?" "Wannan ma na samu. Dan na ji mai martaba yana lissafa waɗanda za su halarci birthday party ɗin. Ina fata dai har da ke." Nusi ta tambaya cikin zaƙuwa don ta san tabbas idan dai ƙawarta za ta je to ta tabbatar ita ma za ta je taron, domin shiga gurin sai kana da hanya. Ita babban burinta a yau shine a ce ga ta ga Yarima Safwan ido da ido, ba wai a TV ba. To idan ba a yi tafiyar da ni ba da wa za a yi? Ai wannan birthday ɗin kusan namu ne. Ni dai babban burina shine kawai na samu karɓuwa a zuciyarsa. Haba Badra, ki ma daina shakku akan cewa zai amince ko ba zai amince ba. Amincewarsa dole ce fa, domin kuwa babu namijin da zai ganki ba tare da yayi sha'awar ina ma ki zamanto uwar 'ya'yansa ba. Murmushin jin daɗi Badrar ta saki cikin gamsuwa da bayanin ƙawarta ta ce, "To ki zama cikin shiri don ba na son jira." Badra ta faɗa tana kashe wayarta. Sosai farin ciki ya mamaye Nusi. Su kansu bayin nata sun san cewa yau uwar ɗakin tasu tana cikin farin ciki, kuma hakan ya samu asali ne ta dalilin tunanin masoyin nata da kuma tuna ta kusa zuwa gare shi, domin kuwa ɗayan tana nan tana cin ƙaniyarsu, kuskure kaɗan za ta kifa musu mari. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.